Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya, tun daga kan sakataren gwamnati da Kwankwaso, na faɗa shekaran jiya sun yi mitin za su yi zanga-zanga, za su cire jan hula, za su faɗi ƙarya. Da duk ɗan Kwankwasiya abin da yake faɗa cewar idan mun je kotu sai a ce a je a sha magani. Yau ga sakataren gwamnati da kwamishinoni, na faɗi na yika, suna shan magani na rashin lafiya. Duk ɗan jam'iyyar APC ya ci gaba da addu'a, domin sun ce da aikin banza muke, yau ga sa aikin banza. Saboda haka duk wanda ce kana aikin banza ya zo gurin aikin banza, dan jahula, to shi ma yau yayi aikin banza. Ita ce abin da za mu faɗa. Kuma Kwankwaso yana baƙin ciki, babu minista, babu magana cewa za a haɗu a cikin jam'iyya. Saboda haka mun gode wa Allah, ba za mu ji tsoro ba, za mu yi addu'a, za mu ci zaɓe, dama mun ci. Kuma abun mamaki, saboda rashin tarbiyya, zaman ma da aka yi, akwai tsohon mataimakin gwamna, a bashi ma guri ya zauna a gaba, saboda ba tarbiyya mutanen Kwankwasiya ba su bashi ya hige ba. Ga can Hafizu Abubakar, abin da Professor Hafizu Abubakar, shi ma ba yarda da shi ba saboda ya yi rawa. Wannan muna so mu gaya mutane cewar ai hankali da mutanen nan, sun san sun faɗi, kuma sun tabbatar cewar za mun ci zaɓen nan, kuma Allah yarda Gawuna da Garo za su dawo. Jam'iyya ta ninke, jam'iyyar APC ta dawo a jihar Kano. Kuma zanga-zanga da suke yi, Ubangiji waɗanda suka cire jahula suka je gidan gwamnati a yanzu, 'yan Kwankwasiya, Allah kada ya sa musu wannan jahula, domin bala'i ce. Allah ya cire ma ita, Allah kada ya dawo ma da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Any moment from now, they are starting.
Rabiu, Abba, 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 ba ta yi.
Ku yi da'a, jama'a, yi da'a. Ku yi da'a jama'a, ku saurara. Ku saurara. Kuma ba ce ba iya guri, iya guri, iya guri.
Yana hannu mic ɗin sai sada guda biyu. Ba na wannan ba, na wannan photo.
Yana hannun kuma da dakata. Ya haɗa guda. Ku za ku gyara, ku za ku gyara, ta wanda ga gwamnati. Ku za ku gyara wannan. Ku za ku gyara wannan, ku za ku gyara. Ku ba da kai jama'a. Ku ba da kai jama'a, dan Allah da Annabi. An fito da mu, an ce mu shigo ciki dan a daraja mu. Shigo ciki dan a daraja mu, kuma mu saurari abin da mai girma gwamna zai faɗa. Dan Allah dan Annabi, 'yan uwa, mu yi haƙuri. Mu saurari abin da faɗa mana. Mu yi haƙuri. Nan masu magana. 'Yan jarida ku dawo baya. 'Yan jarida ku yi ƙasa kuma. 'Yan jarida ku yi ƙasa kuma. Ku yi ƙasa. Press, press yi ƙasa su ma. Yawa. To da Allah kar a shallake su, Allah ko kuma shallake.
Sadiq. Eh, ai ban ga microphone ɗin yana wajen wa. Na Abba, mai nan ko su kafin nan. Nan Sadiq. Sadiq.
To ai
Sadiq, Abba.
Da Allah san ɓangaren a sauka ƙasa, a sauka ƙasa da Allah. A yi daidai da ina.
Ina microphone ɗin tana yi. Ina ta ka janye.
Dole tura mu na nan.
Wannan ya isa magana cewa Abba
Of the greatest Nigerian students, of the greatest Nigerian civil society organization, of the greatest Nigerian youth, I want to say, I want to yarn, I want to affirm, I want to echo Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Executive Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Your Excellency, the Secretary, I want to start on the existing protocols. Your Excellency, under the umbrella of Northwest Civil Society Network Anti-Corruption Network. Your Excellency, you know Kano State is the center of northern democracy. Kano State is the center of national democracy. So we have seen an attempt, Your Excellency, to jeopardize the judicial process. We have seen an attempt, Your Excellency, to jeopardize the political process in the tribunals. And that is why, after the reaction of the Nigerian Bar Association, which they themselves has dismissed that attempt, we, the civil society, under the umbrella of Northwest Civil Society Anti-Corruption Network, we decided to come and engage with you, to give you our message, and we hope you will take this message to His Excellency, the President of Nigeria, Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Now, without wasting much of your time, Your Excellency, I want to invite the leader, the lead convener of this movement, Comrade Ibrahim Waiya, to deliver the speech and hand over the message to you, which we hope you will take to His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Ahmed Asiwaju Bola Tinubu. We are doing this because we have confidence in him. He is now the father of the nation. He is in need of peace. He is in need to protect democracy. So we are confident that any attempt or attempted attempt to jeopardize the mandate given by any elected official, the president will not tolerate this. I want to use this opportunity to invite the lead convener of this movement, Comrade Ibrahim Waiya, to deliver the message on behalf of the movement. Comrade, over to you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. May I crave the indulgence of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, to stand on the already established existing protocol. Your Excellency, like as it was introduced by my colleague, Comrade Kabiru Dakata, this is a coalition of civil society organizations under the auspices of the Northwest Civil Society Anti-Corruption Network. We feel duty bound to respond to the situation, especially the unfolding political development in the state, especially with regards to the conduct of the processes in the election tribunal.